Kin kammala jinin al'adan ki yau, kin yi wanka, kin tsarkake jikinki, to za ki iya fara shan wannan haɗin daga gobe, jibi, gata, citta har zuwa kwana 5. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu hanyoyi ko kuma in ce wasu abubuwa wanda mace za ta iya amfani da su bayan ta kammala jinin al'ada. Jinin al'ada yana zuwa mace 28 days cycle ko kuma in ce kwanaki 28 a wata. Mace tana canja rayuwanta daga wani mataki zuwa wani mataki, inda a wannan kwanakin takan yi al'ada na kwanaki 3 zuwa kwanaki 5 na wanda take ganin jini, take fidda wani jini, tana yi ne dukkan wata. To akwai abubuwan da idan mace ta kammala wannan jinin al'ada ɗin takan yi amfani da su domin ta tsaftace kanta, ta tsarkake kanta daga wannan jini da ta zubar, domin shi wannan jinin najasa ne kamar yadda ya zo a littattafai ko kuma in ce kamar yadda malamai suka bayyana. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu daga cikin abubuwan da mace za ta iya amfani da su bayan ta kammala jinin al'ada. Yayin da kika kammala jinin al'ada kwana 5, za ki yi amfani da wannan haɗi da muka faɗa a wannan bidiyo ɗin. Wannan haɗi da za mu faɗa a wannan bidiyo ɗin shine za ki yi amfani da shi kwana 5 bayan kin kammala jinin al'ada. Misali, kin kammala jinin al'adan ki yau, kin yi wanka, kin tsarkake jikinki, to za ki iya fara shan wannan haɗin daga gobe, jibi, gata, citta har zuwa kwana 5. In Allah da in dai kika yi amfani da wannan haɗin tsawon kwana 5, to duk wani datti da ya rage a maranki ko kuma wani matsala da wannan al'adan ya haifar miki, ko kuma kina so ki ƙara mai da sinadaran da kika rasa sakamakon wannan al'adar da kika yi, to za ki iya amfani da wannan haɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ɗazu na yi magana a Facebook akan in dai mace ta rasa budurcinta to yana wahala ya dawo, inda na yi magana akan maganin da ya kamata mace ta yi amfani da shi ga wadda ta buɗe ko kuma wadda ta haihu ko kuma wadda ta yi aure tana so ta sake yin aure, ko kuma wadda wani iftila'i na rayuwa ya faɗa mata ta rasa budurcinta ko kuma ta buɗe, na yanda za ta iya amfani da maganin da za ta iya matsewa, inda na ce sai dai amfani da maganin da zai iya matse mace ciki da waje, ma'ana ba maganin da za ta yi amfani da shi wanda zai matse ta ne daga iya waje ba, amma daga ciki a buɗe take, wanda shi yasa mata da dama suke amfani da hanyar da ake bi wajen a musu ɗinki. To amma ga wannan maganin za ku iya amfani da shi, magani ne wanda yana magance dukkan irin waɗannan matsalolin, har da irin su matsalan tusan gaba ko kuma matsalan macen da ta buɗe ta ciki ko ƙuraje ko ƙaiƙayi, duka za ta iya amfani da shi. Ana tafasa shi ne, ana shiga ruwan minti 10, za ki iya yi sau 3 ko sau 7 in Allah ya yarda. Yanda za a yi shine ana samun habbati sauda, habbati sauda wanda ake ce mata black seeds, habbati sauda wanda ake ce mata black seeds ko kuma black caraway ko kuma miracle seeds ko kuma habbatul baraka, ana nan ana sai da ita a Islamic Center, ko kuma in ce habbati sauda ba ɓoyayyiyar aba ce ba a wajen ku. To ana samun wannan habbati sauda ɗin, idan aka samu wannan habbati sauda ɗin ana daka ta da ta gari. Idan aka daka habbati sauda ta gari, sai a samu zuma. Idan aka samu habbati sauda ɗin kamar cokali 3, to za a iya samun zuma cokali 6, sai a haɗa, sai a gauraya su su gauraye sosai. In aka haɗa su gauraye sosai, to shine mace za ta ke sha cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. Da safe za ta sha cokali 2, da rana za ta sha cokali 2, da daddare za ta sha cokali 2. Haka mace za ta sha wannan haɗi tsawon kwana 5. In Allah ya yarda in dai kika sha wannan haɗin tsawon kwana 5, to za ki daidai al'adanki za ta dawo, zai zama na duk wasu matsaloli da za ki iya samu sakamakon al'ada, domin wata in ta al'ada daga nan take kamuwa da infection saboda yanayin rashin kulawa, to a nan take kamuwa da wasu matsaloli ko kuma wasu abubuwa, wasu sinadarai da ta rasa a jikinta a matsayinta na ƴa mace, ko kuma tana so ta yi amfani da wasu abubuwa wanda su ƙara garkuwar jikinta ƙarfi, to za ta iya amfani da wannan habatu sauda ɗin, wanda insha Allah in dai ta yi amfani da shi za ta ji daɗin jikinta, kuma jikinta zai canja, sinadaran da ta rasa jikinta zai ƙara ƙarfi, zai ƙara ƙwari, kuma sinadaran da ta rasa sakamakon al'adan nan zai zama na an mai da su cikin jikinta da wuri cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kada ku manta, idan wannan har kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙo da ku yi like, ku share domin wasu su amfana.